Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai girma ɗan iyan Zazzau, wanda yake wakiltan mai martaba Sarkin Zazzau, wakilin shugaban wannan jami'a ta Ahmadu Bello University, shugaban wannan taro, ciyaman na hukumar Hisba na Zamfara State, kwamandan Hisba na Kaduna State, dakarun Hisba, dakarun Allah, dakarun Musulunci, maza da mata, 'yan jarida, 'yan social media, da duk waɗanda suke ganin mu suke sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. A lissafi yau muna 11 ga watan Al-Muharram, shekara 1447, wanda ya zo 30 ga watan bakwai ko watan shida, ga watan shida, ga watan bakwai, 2025. A makala ta na rubuta ta kuma zan tura wa waɗanda suke gabatar da wannan shiri ta WhatsApp, sai a tuttura ma kowa. A taƙaice, ƙalubalen da aikin Hisba yake fuskanta a Najeriya da hanyoyin magance su. Gabatarwa. Hisba wata muhimmiyar hukuma ce da aka kafa domin tabbatar da tsaftar al'umma, kyautata tarbiyya da hana aikata barna a cikin al'umma. Asalinta ya samo tushe ne daga tsarin Musulunci. An aiwatar da Hisba a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da khalifofinsa huɗu shiryayyu da kuma dauloli guda 30 da aka yi a Musulunci. Kamar yanzu ma a wasu ƙasashe suna aiwatar da Hisba, kamar Saudiya da Pakistan da Indonesia da makamantansu. An kafa hukumar Hisba a wasu jihohi a arewacin Najeriya kamar Zamfara, Kano, Katsina, Jigawa, Yobe, Bauchi, Sokoto. Waɗannan jihohi guda bakwai gwamnati ce take gudanar da hukumar Hisba. Sai kuma jihohin da Hisba take a matsayin mai zaman kanta gaba ɗaya, ko kuma wani shashi na jihar ana aiwatar da Hisba da sunan gwamnati, kamar jihar Niger, Kaduna, Kebbi, Maiduguri, Gombe, Adamawa, Taraba, Nasarawa. Sai dai akwai ƙalubale da dama da ke fuskantar hukumar Hisba. Aikin Hisba yana da ɓangarori guda uku: umarni da kyakkyawan ayyuka da kira zuwa ga halaye na gari da kyautata tarbiyya. Na biyu, hani da munanan ayyuka da karya doka da kuma yaƙi da baɗala. Na uku, yin sulhu tsakanin jama'a da sasanta masu rigima don tabbatar da zaman lafiya a cikin jama'a. Rukunan aikin Hisba guda huɗu ne: mai yin aikin Hisba, wato ɗan Hisba; wanda ake aikin Hisba a kansa, wato wanda ake so a sa shi ko a hana shi. Yadda za a yi aikin Hisba shine tsarin gudanarwa, sai abin da za a yi aikin a kansa shine abin da ya bayyana ana yi na kuskure ko ya bayyana ba a yi na abu mai kyau. Ƙalubalen da hukumar Hisba take fuskanta: kamar yadda kowace hukuma ke fuskantar ƙalubale a aikinta, haka ita ma Hisba ke fuskantar manyan matsaloli wanda na takaita su a matsaloli guda 10 waɗanda ke hana ta gudanar da ayyukanta cikin nasara. Wannan maƙala za ta yi duba a taƙaice kan wannan ƙalubale da kuma hanyoyin magance su. Na ɗaya, rashin cikakken goyon bayan doka. Domin duk abin da za ka yi, abu na farko shine doka.
Duk da cewa an kafa hukumar Hizba a wasu jihohi, babu wani cikakken goyon baya daga doka a tsarin mulki na ƙasa wanda zai ba ta hurumin gudanar da ayyukanta cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Wannan yana cikin matsalar da muke samu. A jihohi aka yi dokar Hizba. Wata ran idan mun samu mai laifi, sai ce shi dokar ƙasa yake bi ba ta jiha ba. Misali, hukumar Hizba ta taɓa kama wata tirela maƙare da giya, ta kai wannan mota kotu. Masu giyar suka ɗau lauya, hukumar Hizba ta ɗau lauya. Aka je Hizba ta gabatar da dokokinta da suka hana sha da sarrafawa da kuma ta'amuli da duk kayan maye. Da aka ta nemi alkali da ya hukunci akan wannan tirela da cewa ya ƙwace ta, ya danka ta a hannun hukuma tare da court order a je a ƙone ta. Sai lauyan ɓangaren masu mota ya tashi ya ce, to na farko dai ita wannan mota ta giya da aka kama, an kama ta ne akan titin gwamnatin tarayya inda dokar jiha ba ta aiki. Saboda ina roƙon mai girma alƙali da ya saki wannan mota kuma ya umarci 'yan Hizba su yi mata rakiya har ta bar jihar nan. Alƙali ya ce ya gamsu da hujjojin da wancan lauya ya bayar, don haka an saki wannan mota. 'Yan Hizba, ku sa mota gaba, ku sa mota baya, ku sa mota giya a tsakiya, ku yi mata rakiya ta bar jiha. Sai wani ya koma gefe ya raɗa ma 'yan Hizba, idan kun je guri kaza motar za ta yi kiliya, to titin da za ta hau na jiha ne, ku riƙe ta ana. 'Yan Hizba suka yi rakiya ransa a ɓace, sai iya wanda ya san bayanin. Suna zuwa can za su wuce, sai suka yi kwana, sai ga su sun faɗo kan titin jiha. Sai Hizba suka ce a yi fakin, suka ce a yi fakin, an karya doka, mu koma. Aka koma, Hizba suka ce to mun yi da'a da biyayya, lokacin da aka kama giyan nan akan titi na federal government an ba mu umarni mu je mu raka ta, to mun raka ta, sai kuma ta faɗo kan titin jiha, sai muka kama ta. Sai alƙali ce to yanzu kuma ku je ku fasa ta. Kai kuma an baka kwana 30 in za ka yi appeal ka yi. In kwana 30 ya cika baka yi appeal ba, hukumar Hizba ta zo ta karɓi kotu oda ta je ta gama da wannan giya. To kaga doka yana cikin abin da yake da mahimmanci a wannan aiki namu, don duk abin da za ka yi sai ka gama zagayenka da zagayenka, ƙarshe dai wajen doka za ka koma. Saboda haka inganta doka da samar da tsayayyar doka shine zai inganta aikin Hizba a matakin farko. Abu na biyu, rashin fahimtar aiki daga wasu al'umma. Wasu daga cikin al'umma ba su fahimci mahimmancin Hizba ba, wasu kuma suna kallonta a matsayin katsalandan cikin 'yancin ɗan adam da take 'yancin rayuwa. Wannan yana haifar da rashin goyon baya daga wasu daga cikin jama'a. Mun sha zuwa aiki a rufe mu da duka, a faffasa mana kai, a sassare mu, a karya 'yan Hizba, har ɗan Hizba an kashe a cikin wannan aiki, saboda mutane sun ɗauka hana su laifi da sa su su yi kamar masu yin haka maƙiyansu ne. Wannan yasa ake fuskantar matsala cewa akwai buƙata muka zo mafita za mu faɗi hanyar da za a bi a wayar da kan jama'a su gane mahimmancin Hizba, su ba ta goyon baya. Abu na uku, rashin kayan aiki da kuɗaɗe. Hukumar Hizba tana fama da ƙarancin kayan aiki kamar motoci, kayayyakin sadarwa da ofisoshi na zamani. Haka kuma ƙarancin albashi da biyan ma'aikata yana rage musu ƙwarin gwiwa. Abu na uku, tsoma siyasa a cikin aikin Hizba. Wasu lokutan ana amfani da hukumar Hizba don cimma burin siyasa maimakon barinta ta gudanar da aikinta bisa gaskiya da adalci. Wannan yana rage martabar hukumar a idanun jama'a. Na uku, na biyar, ƙarancin horaswa ga ma'aikata. Wasu daga cikin jami'an Hizba ba su da isasshen ilimi ko horo na musamman game da tsarin shari'a, zamantakewan yadda za su gudanar da aiki ba tare da karya haƙƙin bil'adama ko shiga haƙƙin jama'a ba. Na shida, ayyukan Hizba na fuskantar suka da matsin lamba daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, suna ganin hana laifi kamar take haƙƙin bil'adama ne.
Suna ga mai shan giya, mai zina, mai caca, mai aikata laifi, mace na neman mace, namiji na neman namiji, suna ga wannan kamar 'yancin masu yi ne. Saboda haka akwai duk sanda muka samu irin wannan, sai ka ga lauyoyi sun zo da ƙasashen waje, wasu ma musulmi ne, su zo su ce suna son su kare waɗannan mutanen da aka samu da laifin karya doka. Na bakwai, rashin makarantu na horar da jami'an Hisba sanin makamar aiki. Babu Hisba Training School ko Hisba Academy ko kuma makarantu na koyar da aikin Hisba, wanda yau an kwasa shekara 25 ana aiwatar da Hisba a Najeriya, amma har yanzu babu wata cikakken makaranta, babu wani cikakken tsari, babu wani curriculum na koyar da yadda za a gudanar da aikin Hisba. Wannan shi ma ƙalubale ne. Na takwas, tsarin aiwatar da shari'a a kotuna da gaskiya da adalci. Wata ran za mu yi aiki, mu sha wahala, mu kama mai laifi, mu kai shi gaban alkali, kuma alkali ya sake shi, ko bai ba mu wani dalili ba da zai sa ya sake shi din. Wataƙila shi ma alkalin yana fuskantar barazana, don wasu alkalan suna gaya mana gaskiya: "Wannan operation din naku Hisba mai hatsari ne, ba zan iya yin hukunci a kai ba, za ka ku yi haƙuri, zan ɗan tsare shi zuwa kwana 2, daga nan sallame shi, ni kaina ya fi ƙarfin kotun nawa." Akwai wannan ƙalubalen, shine na wato tara ko na takwas. Na tara, rashin haɗin kai daga wasu hukumomi. Ayyukan Hisba ba sa samun cikakken goyon baya daga wasu jami'ai, musamman hukumar 'yan sanda. Muna samu da yawa suna ba mu haɗin kai, amma a wasu guraren ana samun wasu jami'an 'yan sanda ba sa ba wa Hisba haɗin kai, suna ga kamar kishiyar aiki ce ma. Amma mu a Kano, alhamdulillah, mafi yawa waɗanda ake kawowa a matsayin jagorori na 'yan sanda lalle suna ba mu haɗin kai. Har ma yanzu mun samar da desk officer na Hisba a wajen 'yan sanda da na kuma 'yan sanda a wajen Hisba, yadda in case ya zo za mu haɗu tare da su mai aiki, har operation ma muna fita tare. Wani gurin ma da ba za mu iya shiga ba, in na kira AC operation, na ce masa guri kaza ana baɗala, mun samu rahoto, amma mu a dokanmu an ce kan mu riƙe makami mai aman wuta, gurin kuma sai da makami mai aman wuta, don haka ka je kai mana operation a gurin ka kawo mana su. Ya ce an gama malam. Kafin awa kaza sai ka ga ya zo ya jibge mana su, ce ga su nan. To muna samun wannan haɗin kan da yawa daga wasu hukumomi, wasu lokutan kuma wasu hukumomin sukan yi mana tutsu, su ki ba mu haɗin kai domin aiwatar da aikin Hisba. Na 10, ƙalubale zamani da fasaha. Yawaitar amfani da social media, kafafen sada zumunta, ya ƙara yaɗuwar fasadi da batsa da baɗala. Hisba na da ƙarancin kayan fasaha da kuma horo na kimiyyar lura da kafafen wato social media. Hakan na ƙara yaɗuwar fasadi a fili da kuma ɓoye. Yanzu kusan laifuffuka ba a yin su ma a fili yadda za ka gansu. Masu yin sun koma kan social media, an buɗe group group, group ɗin 'yan maɗigo, group ɗin 'yan luwaɗi, group ɗin karuwai, group ɗin kawalai, group ɗin kaza. A gama ma komai, a ɗauki mace a kaita inda za a kaita. Akwai masu zina da matan aure, akwai masu yi da zaurawa, akwai masu yi da 'yan mata. Sai dai in an samu wani daga ciki ya tuba ko yana son ya tona asiri, sai ya sanar da mu a shafi kaza an haɗu an tattauna za a yi taro a guri kaza. To sai mu samu labari, sai mu kai dakarunmu. Wasu lokutan su yi operation, wani lokacin mu je su non arrest operation, a ji a ɗan tsorata mutane sai a yi gaba. Sai ka ga ana cewa ga 'yan Hizba nan, ga 'yan Hizba nan, sai ga kowa cika wandonsa da iska, mace kuma ta cika zaninta da iska. To sai ga taron ya watse. Waɗannan su ne ƙalubale guda 10, ga hanyoyin kuma magance su. Yaya za a inganta aikin Hisba? Na farko, a inganta doka. Ya zama dole a sake duba tsarin dokar da ta kafa Hisba domin tabbatar da cewa tana da cikakken goyon bayan kundin tsarin mulki da sauran dokokin ƙasa. Wannan zai ba ta damar gudanar da ayyukanta bisa tsari da doka. Mun samu ɗan majalisa daga Katsina, daga yankin ko Batsari ne ko yankin wani yanki dai, ya gabatar da ƙudiri a majalisar dokoki ta ƙasa ta wakilai cewa ya kamata a shiga harkar social media saboda ɓarnar da ake yi ta yi tsanani, kuma ana ɓata 'ya'yan mutane da sunan wannan social media, wanda mun nemi NCC ta shiga mana cikin wannan aiki. To wannan doka da aka yi ta sa yanzu an goge kusan bidiyo miliyan 5 wanda yake yawo a social media wanda yake ɗauke da kalmomin batsa. Kuma za a ci gaba da wannan, kuma za a rufe shafukan mutane da yawa Da suke amfani da shafukansu domin lalata tarbiyya da yaɗa fasadi da barna. To wannan kun ga mun samu ɗan majalisa mai kishi. Na kira ɗan majalisar nan, na masa godiya, na masa addu'a, na kama sunansa a wajen karatu, kuma na ce Allah sa sauran 'yan majalisa su zama irinsa, waɗanda za su dinga ɗaukan damuwar jama'a su suna kaiwa harkar tsaro, harkar zaman lafiya, harkar shaye-shaye matasa, harkar rashin aikin yi, kwacen waya da sauran abubuwa da ake yi marasa kyau. To wannan shine abu na farko, inganta dokar. Na biyu, wayar da kan jama'a. A gudanar da kamfen da wayar da kai a tsakanin jama'a domin fahimtar da su da manufar Hisba da mahimmancinta da ci gaban al'umma. Hakan zai ƙara samun haɗin kai daga al'umma. Na uku, samar da isassun kayan aiki da kuɗin gudanarwa. Gwamnatoci da ƙungiyoyin addini su tabbatar sun samar da isassun kayan aiki da kuɗaɗe domin hukumar Hisba ta gudanar da aikinta yadda ya kamata. Aiki ba zai yi ba sai da kuɗi, sai da kayan aiki. Na huɗu, a yi nesa da saka siyasa a cikin harkar Hisba. A ba da damar gudanar da aikin Hisba ba tare da tsoma bakin siyasa ba. Hakan zai tabbatar da gaskiya da adalci a aikinta, kuma zai ƙarfafa gwiwar jama'a su tabbatar Hisba ba ta wata jam'iyya ba ce, ba ta wani mutum ba ce, ta Allah ce da manzansa, kuma ana gudanar da aiki ba tare da tsoma bakin 'yan siyasa ba. Na biyar, horas da jami'an Hisba. A samar da horo na musamman ga jami'an Hisba kan shari'a, zamantakewa da bin dokoki da kare haƙƙin bil'adama na gaskiya, domin haƙƙin bil'adama akwai na gaskiya, akwai kuma haƙƙin bil'adama na rashin gaskiya. Domin shi Musulunci yana ga ɗan adam yana da haƙƙoƙi biyar ne: yana da haƙƙin addini, yana da haƙƙin a kare ransa, a kare dukiyarsa, a kare mutuncinsa, a kare zuriyarsa, a kuma kare hankalinsa. Sannan na shida, hulɗa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam. Hisba ta kafa tsarin sadarwa da haɗin gwiwa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam domin fahimtar juna da kawar da saɓani. Wannan zai taimaka wajen gujewa rashin fahimta da rigingimu. Aikin Hisba yana da matuƙar muhimmanci wajen tsaftace al'umma da tabbatar da ɗa'a da kiyaye dokokin addini. Sai dai ba za a iya cimma wannan nasara ba idan har ba a magance ƙalubalen da ke fuskantar aikin ba, tare da haɗin kan gwamnatoci, al'umma da sauran masu ruwa da tsaki. Za a iya tabbatar da ingantacciyar Hisba da za ta taimaka wajen samar da al'umma mai tsafta da kuma bin doka. Manyan ayyukan Hisba guda 15 ne. Na farko, yin wa'azi da umarni da kyakkyawan aiki a ɓangaren koyar da rukunan addinin Musulunci da imani. Wanda ya sa muka samar da cibiyoyi mai suna wato da'awa. Su suke fita ƙauyuka suke karantar da mutane addini, su suke shiga ƙauyuka suke kiran waɗanda ba musulmi ba zuwa ga addinin Musulunci, su suke shiga ƙauyuka suke yi wa mutane bayani akan su koyi sana'a, su koyi ilimi, su sa 'ya'yansu a makaranta, su inganta nomansu da kiwonsu. Addini ba zai yiwu da talauci ba, ko ba zai yiwu da jahilci ba. Wannan masu aikin da'awa suna da wannan ɓangare da suke shiga domin wannan aiki, kuma suna rubuto mana rahoto. Kuma akwai ɓangare na sulhu. Abinda aka bani rahoto a shekara ta 2024, mutum 80,000 ne da kusan tara suka shigo hukumar Hisba domin kawo ƙorafi. Waɗannan mutane kusan duk an saurare su, an saurari mutum 89,000. Daga GCU, wato General Complaint Unit, aka samu waɗannan sunayen, kowa da sunansa da abin da ya kashi. Wani ya zo magana yana bin wani bashi, wani mace ta zo neman kuɗin shayarwa, wani ya kawo cigiyar ɗansa, wani ya zo musulunta, wani ya zo a ƙara masa bayani akan wata matsala, wani ya zo ya kawo ƙarar maƙocinsa ya yi masa indararo, yana jiƙa masa gida da ruwa ko ya sa masa inji, wani ya kawo ƙarar ladanin unguwarsu yana sa musu karatun Ƙur'ani ƙarfe 3n dare ya hana su bacci. Wani an kawo ƙara tsakanin ga masallacin Izala, ga masallacin ɗariƙa, wannan in suna karatu, wannan sai su buɗe sifika da ƙarfi ba a ji, in wannan suna yi, waɗannan sai su buɗe da ƙarfi ba a ji, sai a ce a tafi hukumar Hisba a je a sasanta wannan rigima. Wasu lokutan kuma akan rabon gado. To irin waɗannan matsaloli ne muka karɓi guda 89,000. Kuma na aure, an yi nasarar sasanta aure guda 16,000 da 'yan kai wanda aka sasanta. Masu bashi kuma an yi nasarar karɓo musu kusan miliyan 320 da wani abu. A karɓo daga hannun waɗanda ake bin bashi aka ba su, da masu shayarwa. Wani miji ya sake ta da 'ya'ya biyar, ya ƙi ba da kuɗin ciyarwa, Ya ƙi ba da kuɗin shayarwa, ya ƙi ba da kuɗin makaranta, yana ga kamar sakin hutu ne. In ya zo Hizba sai mai masa lissafi: ina kuɗin yara na makaranta? Rubuta. Ina kuɗin asibiti? Rubuta. Ina kuɗin mota? Rubuta. Ina kuɗin kaza? Sai ya gama mu ce, ina kuɗin aikinta da kasata? Ita ba uwarsu bacin cika ko ba 'ya'yanka ba ne? To wani sai ya ce, kai, to yanzu ma abin ya yawa. Mun ce, to mai da ita. To irin wannan shi ma an yi nasarar mai da irin wannan, an mai da irin waɗannan ya kai 300 da wani abu. Sannan akwai waɗanda suka zo su kuma aka yi a sulhunta ba a yi nasara ba, su kuma sun kai 160 da wani abu, wanda aka ba da shawara kawai su rabu shine ya fi maslaha tsakanin miji da matan, tare da bin ƙa'idodin rabuwa da kuma ƙa'idodin ɗaukar nauyin yara da ciki da makamantansu. To wannan shine wato abu na ɗaya. Abu na biyu, kula da tsarkakewa da gyaran fannin ibada kamar sallah, azumi, zakka da sauran ayyukan ibada. Hizba tana shirya bita akan aikin zakka, akan sallah. An kira ladanai an musu bita akan kiran sallah, an kira limamai an musu samina akan yadda ake limanci, an kirawo 'yan agaji an musu samina akan yadda ake ba da kariya a masallatai da tsare dukiyar mutane da rayukansu a lokacin da ake gabatar da sallah. An kirawo kuma masu unguwanni an musu bita akan yadda za su gudanar da aikinsu na mai unguwanci ba tare da matsala ba. An kirawo matasa 'yan TikTok, an yi zama da su, an nuna musu yadda za su taimaka su yi amfani da TikTok wajen wayar da kan jama'a maimakon yaɗa baɗala. An kira 'yan fim, su kansu masu daraktocin masu shirya fim, cewa ya za a daina shirya fim ɗin da ke ɗauke da baɗala da rashin mutunci da ɓata tarbiyya, a saka addini, a saka tarbiyya, a kula da kyakkyawan al'ada. Tunda dai ba za a daina yin fim ɗin nan ba, to a yi shi tare da girmama addini, tare da mutunta al'ada, tare da mutunta zamantakewanmu. Mun kira daraktoci, mun yi zama da su. An yi zama da masu DJ DJ, su ma suna da ƙungiya, su suke kiɗa. Muka gayyace su, to ku kuma ku zo, ga dokar da aka yi a jihar Kano: duk inda za a yi taron aure na biki ko suna ko ɗaurin aure ba a hana ba, amma ga ƙa'idoji guda biyar. Na farko, ya zama kiɗan da za a sa kada ya fita waje, ya zama iya gurin ne, kada na waje ya ji dan bai biya ba. Na biyu, in mata ne zalla, ka a ga namiji; in maza ne zalla, ka a ga mace. Na uku, waƙar da za a sa a gurin ya zama an kai ta hukumar tace fina-finai, an tace ta, babu batsa da cin mutuncin wani ko zambo a cikinta. Na huɗu, idan lokacin sallah ya yi, a dakata a yi sallah minti 15, sannan a da a ci gaba. Na biyar, kada a wuce ƙarfe 10n dare ba a tashi ba. To sai wani daga cikin DJ ɗin ya ce mana gaskiya ya taɓa gwada wannan tun kafin ma a yi doka. Ya ce ana tsakar biki ya saki kiɗa, mata suna ta kaɗa ana ta rawa, sai ji an kira sallah, sai ya kashe. Sai shi ma ya sa kiran sallah. To ta ce, "DJ, ashe kana sallah?" To wannan yayi. Sannan mun kira masu event center, su ma mun yi zama da su, suna da ƙungiya, ya za su ba mu haɗin kai a tsaftace gurare. Sannan haka masu hotel hotel, duk wanda ya shiga hotel muna so mu san mutum nawa ne suka sauka a hotel a jihar Kano ta hanyar ba mu adres ɗinsu, domin ƙasashen duniya duk inda muka je in za mu kama hotel sai an ce mu bayar da passport ɗinmu. To nan ko sai mutum ya zo ya shiga hotel ba passport. Yanzu ba za ka iya sanin mutum nawa ne suka shiga hotel ba, mutum nawa ne suka zo da abin kirki, suka zo da abin tsiya ba. Muka ce to mu dinga samun rahoto na adadin waɗanda suke sauka a hotel ta hanyar bamu bayanai. Duk mutumin da ya sauka a hotel ya zo bai ba da wani adiresinsa da yadda za a same shi in wani abu ya faru ba, to wannan ya karya doka, kuma za mu iya ɗaukan mataki a kai. Sannan muka kira masu gidajen haya da masu sai da gidaje da masu sai da filaye, har da na ƙasa gaba ɗaya, muka yi mitin da su akan wace gudunmawa za su ba hukumar Hizba wajen tsaftace ba wa mata masu zaman kansu da maza masu zaman kansu gidaje ana baɗala. Duk wanda za a ba haya ko a siyan da gida, a buga wani fom. A cikin fom ɗin ai bayani cewa wannan mutumin mutumin kirki ne, ya kawo garanto kafin a bashi haya, ya kawo garanto kafin a sayar da fili, ya kawo garanto kafin a sayar masa da gida, a tabbatar cewa mutumin kirki ne suke kama gidaje, ba mutanen banza ba. Sannan mun kirawo masu shiga rediyo waɗanda ake kira sojojin baka, su ma musu bita a tsaftace baki. Mun yadda ku je ku yi siyasa, ku yi adawa ku ta siyasa, amma cin mutunci, ƙage, sharri, Ɓata suna wannan sai ka tsaya a gaban Allah ka amsa kowaye kwa ya saka. Saboda haka mun kira duk 'yan jam'iyyun gaba ɗaya, mun yi zama da su, mun ga musu ji tsoron Allah. Kakka shiga kaiwa wani sharri saboda bambancin jam'iyya. Kakka shiga kaiwa wani sharri saboda bambancin ra'ayi. Bambancin ra'ayi bai baka dama ka shiga haƙƙin dukiyar mutum ko mutuncinsa ko rayuwarsa ba. Kuma wannan ya saba Allah. Kuma sun ba mu haɗin kai cewa insha Allah za su dinga tsaftacewa. Mun kirawo kafafen yaɗa labarai, gidajen rediyo da talabishin da jarida, su ma mun yi zama da su. Wace gudunmawa za su bayar wajen yaƙi da rashin ɗa'a da rashin zaman lafiya wanda ya damu kowa, da shaye-shaye da ƙwacen waya da sata 'ya'ya? Wanda yasa yanzu duk tashoshinmu gaba ɗaya mun buɗe ofishin Hizba, saboda wani sai kaga ya ɗebo 'ya'ya biyar, su shi fari su baƙaƙe, yana jin wani yare daban, yaran suna jin wani yare, kaga dole mu tsaye da su. Ina ka samo yaran nan, ina za ka da su? Sakamakon haka mun samu mun ƙwace yara sama da 100 waɗanda aka yi safara a sace su a kai su wata ƙasa ko wata jiha, ko a cinye ko a bautar da su ko a mai da su 'ya'yan wasu. Kuma mun yi nasarar kai irin waɗannan ɓarayin yara kotu. Yanzu haka alƙaliya ta yanke ma wani daga cikinsu shekara 105 a gidan maza saboda an kama shi da laifin wato satar yara. Saura minti nawa? So nake tsaya cak minti 2. A minti 2 ina muku fatan alheri 'yan Hizba na Kaduna. Tun da muka kafa Hizba shekara ta 2000 bayan mun dawo daga Zamfara, Allah ya ji kamala Ishaqa Yunus, Allah ya masa rahama, Allah ya sa yana aljanna. Muna dawowa muka yi mitin a Kano, muka wuto Kaduna muka yi mitin na biyu yadda za mu zaburar da jama'a cewa a koma wa tsarin shari'a musulunci. Tun a wannan lokacin aka fara yin Hizba a Kaduna. Da haka duk ɗan Hizban da ya san wannan taron da muka yi na farko a masallacin Ɗan Fodiyo da Malam Abubakar Tureta da Malam Ishaqa Yunus da Malam Yusuf Sambo Rigacikun da waye da waye da manyan malamai da suka taru, to daga naka fara assasa ɗan Hizba. Duk wanda ya yi wannan Hizba to yau shekararsa 25 ana gwagwarmayar Hizba da shi. Wanda mu ma shekarun da muka yi kenan a Kano ana aiwatar da Hizba shekara 25. Zan muku albishir kuma yanzu haka da shugaban jami'ar Northwest da shugaban jami'ar Bayero da shugaban jami'a ta abin nan, ko da yake yanzu an maida ita Federal College of Education, sun zauna yanzu za a tsara curriculum na samar da Hisba Academy School. Wannan tsari in aka gama shi aka rubuta kwasa-kwasan da duk ɗan Hizba yake buƙata akan aure, akan kasuwanci, akan sana'a, akan kaza, akan kaza. In an gama wannan yayi nasara, za mu ba sauran jihohi su duba, sai ya zama wannan tsarin shi za a buɗe makarantu da shi. Duk ɗan Hizba akalla ya yi certificate na wata 6 a fannin da yake son ya kware. In bincike kake, kayi akan bincike. Idan sulhu kake, kayi akan sulhu. Idan ware rigima unguwa kake, kayi akan wannan. Idan operation kake, kayi a wannan. In surveillance kake, kayi akan wannan. Fannoni ne wajen guda 10 waɗanda kowa zai zaɓi ɓangaren da yake so ya bada aiki a cikin Hizba, ya je wannan course na wata 6. Za kuma a ƙara shi ya koma diploma, ya koma NCE, ya koma digiri, har ma ya zama nan gaba mutum zai iya zuwa ya research ya samu abin. Sannan masu karatu daga ƙasashe daga duniya suna zuwa mana. Wani ya zo ya yi yana yin project ɗinsa akan aure ko akan sakin aure ko akan matsalar yara ko yara masu yawo akan titi, wanda yanzu haka akwai 230 a hannuna yaran da na tsinta akan titi, wanda har yanzu muna nan muna faman nemo ina ma iyayensu suke. Kuma irin waɗannan yara mun yi tracing, suna nan sun fi miliyan 1 da suke yawo tsakanin Kano da Kaduna da Zaria da makamantansu. In aka ba mu dama, na gaya musu a matakin gwamnatin tarayya, idan kuka ba mu dama 'yan Hisba, kuka tanadi inda za ku aje mutum miliyan 1 wanda ba abin da za su ci, ba abin da za su sha, ba sa zuwa makaranta, ba su da asibiti, ba su da iyaye, suna kwana a tsakiyar titi, za mu tara muku mutum miliyan 1, amma ku nuna mana kuke so ajiye su a sati 2. Har yanzu ba wanda ya amsa wannan kalubalen. Yasa saboda haka a ce ba matsala, mu mun yadda akwai ta, mu kuma za mu iya taimaka muku a ware ta. Shine akwai yara da matan aure da 'yan mata, na bi su duk titi an yi hira da su, mun ga makomansu. Wani talauci ne, wani karyewar gida, wani sakin aure, wani maraici, wani yaƙi ne, duk suna na akan titi. Ba wani abu da za ka yi musu kuma sai dai ka ba su sadaka ka wuce. In ka ɗauka ina za ka kai? Wani ya ce ma babansa ya mutu, babarsa ta mutu, garinsu ya ƙone, an tarwatsa garin, ta ɗebo 'ya'ya bakwai, ta zo kan titi ta zauna. Wata ta yi cikin shege a gidansu, ta haifi ɗa ɗaya, ubanta ya ce ban min gidana, ta zo titi ta guda huɗu. Ya za ka yi da wannan uban? So gyara aure, gyara aure yanzu shi ne muka ɗauka babban project ɗinmu. Duk.
Duk wanda zai aure yanzu ya zo hannunmu, an yi doka yanzu ba za ka yi aure ba sai mu maka test na lafiya, sai mun san asalinka, sai mun san sana'arka, sai mun san addininka, sai mun kai ka asibiti an duba lafiyarka, sai mun maka free marital courses akan yadda za ka riƙe matar, yadda za ta riƙe mijin. Aƙalla sai ka yi wata 2 ana koya maka tsarin yadda za ka yi aure. Wa muna fata, muna kira waɗannan abun guda uku a shigar da su, wanda yake ɗan majalisa na tarayya ko sanata ko wanda zai iya kai abin sama. Abu uku muna son a shigar da su a cikin tsarin mulki, a mai da su a cikin curriculum ɗinmu na ilimi. Na farko, yaƙi da ƙwaya. Sai an sa lalle a aji a dinga koyar da mutane illar da ƙwaya take yi a cikin al'umma. Ya zama subject ne, project ne, sai ka iya shi, sai ka ci shi ma sannan za ka wuce. Na biyu, ta'addanci. Sai a nuna mutane illar zubar da jini, illar ta'addanci, illar jiwa mutane rauni, illar kashe-kashe, illar kidnapping, illar sare-sare, sara suka. A dinga karantar da wannan a makaranta, a yi tir da kuma waɗanda suka ƙi bin wannan doka. Na uku, lalle sai an gaya mutane mahimmancin aure, a fara koyar da aure a makarantu. Ya zama wanda duk zai aure, kaka bashi yakka sai ya je Hizba ta Kaduna ko ta Kano, ya je ya karɓo certificate na cewa an tantance shi, an tabbatar za a bashi aure. Sannan duk mai shan ƙwaya a haramta masa duk wata kujera a Najeriya, daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansiloli. Duk wanda zai sake tsayawa takara, a gudo kwakwalwarsa baya shan ƙwaya. A wa shugaban ƙasa test na ƙwaya, a yi wa mataimakinsa test na ƙwaya, a yi wa gwamna test na ƙwaya, a yi wa deputy gwamna test na ƙwaya, a yi wa gwamnoni test na ƙwaya, a yi wa ciyamomi, a yi wa 'yan majalisar jiha da na tarayya da kansiloli da sanatoci. Ya zama duk mai shan ƙwaya a haramta masa hawa kowace irin kujera. Wannan INEC za ta yi wannan. Sannan mai martaba sarki da sarakunanmu na musulunci, tun daga kan mai unguwa, ka ƙara ba kowa mukami sai an masa test na ƙwaya. San mutum in dai yana shan ƙwaya ba zai zama mai unguwa ba, ba zai zama dakaci ba, ba zai zama ciya, ba zai zama hakimi ba, ba za a bashi mukamin sarauta ba. Tun daga na hakan sarkin musulmi, a hana kowa samun kujera inda yana shan ƙwaya. Sannan a zo makarantu, duk inda za a ba mutum aiki ko lecturer ko za a ba ɗalibi admission a makaranta, a tantance cewa yana shan ƙwaya ko ba shan ƙwaya. In yana sha, ba hana shi za a yi ba, sai a wuce da shi rehabilitation center tukuna. Sai ya fara yin fagen share shiga jami'a a rehabilitation center, an raba shi da ƙwayar, sannan zai shigo aji ya yi karatu. Kasuwa haka, mutum ya zo neman aurenka, ka ce kayo test na ƙwaya? Ke amarya, miki test na ƙwaya? Domin wani abin da mutane suke yi, lalle akwai ƙwaya. Don muka gyara wannan, al'umma za ta koma cikin hayyacinta. Ina muku fatan alheri. Allah ta'ala ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya, ya kawo da matsaloli a wannan ƙasa. Wannan hukuma ta mu ta Hizba, wanda take a jihohi 12, bakwai daga ciki gwamnati ta yadda ta amince. A Kaduna an samu local government guda takwas, kamar da ake gaya min, a matakin local government an kafa wannan hukumar Hizba. Amma a matakin jiha, abokan zamanmu suna tsoron kamar in an kafa Hizba za ta zama kamar wani ƙalubale ne gare su. Wallahi Kiristoci da yawa suna zuwa hukumar Hizba suna samun adalci. Akwai wani ɗan kasuwa da ya cinye ma wani Ibo kuɗinsa. Ya je kotu, suka yi ta rigima, ba bai fito ba, sai aka ce kai shi Hizba. Da ya zo, na kira su, na kira ɗan kasuwa, na kira Iban. Nawa kake bin sa? Kaza. Kai yana bin ka? Eh. Ya za ka yi mana haka? Kana musulmi yana Kirista, kana Bahaushe yana Ibo, kana ɗan jiha yana baƙo, ka cuce shi. In ya koma garinsu ya ce duk musulmi haka suke, kai ka ja mana. In ya ce duk 'yan kasuwa haka suke, kai ka jawo mana. In ya ce duk Hausawa haka suke, kai ka jawo mana. So da haka wannan abin da kai ba daidai ba ne, ka cuce mu, ka cuce addinin ka, ka bashi kuɗin sa. Ya ce ya da zai biya, amma zai kawowa uku. Na ce ka yadda ai maka kawowa uku? Ya ce eh, amma sai an gama kawowa zai karɓa. Ya je ya kawo, aka rubuta, ka rubuta, ya kawo aka rubuta, aka rubuta. Muka kira Ibo ya zauna. Kuɗinka su ne kuɗinka? Eh. Rubuta ka karɓa, kai kuma rubuta ka bashi. Hizba ta sa hannu, aka ɗauki kuɗi aka ba Ibo, ya lissafa ya ga sun cika, sai ce nawa ake ba Hizba? Sai muka ce a ba commission. Sai ce well done, Hizba. Yanzu ana kiransa Inyamur ɗan Hizba. Zuwa yake yanzu yana ta tallan Hizba, yana cewa kai, in Inyamurai suka samu matsala, ce ku tafi Hizba, go to the Hizba, za a maka adalci. Ashe hatta waɗanda ba musulmi ba za su mori adalcin Hizba. Kwamandan Hizba na Sokoto sun zo ziyaran aiki wannan satin, yake gaya min wani kawai sai ya je ya samu wata tana yin abinci, kawai sai ya zauna ya ce a haɗa masa plate guda.
Da nama da ruwan sanyi, ya haɗa komai, ya gama cinyewa, ya kamu tsinke tsintsiye shi, ya ce kuma ba kuɗi. Ina kuɗi? Babu. Sai mata ta ce wallahi bata sai ya bata kuɗinta. Aka yi ta rigima, sai aka kashi Hizba. Kwamandan Hizba ya zo na da shi, yanzu kai ka ci mata abinci, ina kuɗin? Babu. Aka ce to, na farko tsaya kai anan, ke nawa ne abincin da ya ci? Ta ce kaza ne. Ya ce kai mataimaki na kawo kaza, kai kawo kaza, aka haɗa aka bata. Ya ce to ki an salame ki, sa hannu kin karɓi kuɗinki, kai kuma zauna a nan, yaushe za ka biya mu kuɗin mu? Mun ranta maka abincin. Yanzu wannan matar duk inda ta je za ta ce Hizba tana adalci, Hizba tana kwatanta adalci, wanda ba musulmi ma zai amfani Hizba. Saboda haka yan abokan zamanmu na Kaduna da kuke tsoron Hizba, wallahi Hizba za ta taimake ku. Hizba za ta ƙara zaman lafiya, za ta kauda fitintunu, za ta kauda tashin hankali, za ta kauda rigima, za ta ƙara bunƙasa zaman lafiya da tattalin arziki da kyakkyawan zamantakewa. Har ku da ba musulmi kuka zo Hizba, za a yi muku adalci, za a kula da ku, za a karɓo muku haƙoƙinku a hannun musulmin da suka zalunce ku. In ku tsakaninku ne ku Kirista da Kirista, sai in kuna sha'awa ku zo, amma inda musulmi ku kawo mana shi, in kuna bin sa haƙƙi, za ku ga mun tsaya tsayin daka, mun goyi bayan ku har sai mun fito muku da haƙƙinku. Saboda haka muna fata Allah ya ƙarfafa Hizba a waɗannan jihohi. Gwamnonin da muke aiki tare da su, Allah ya ƙarfafa musu gwiwa su ci gaba da ba mu haɗin kai. Sauran al'umma da suke ba mu haɗin kai, muna ƙoran muna musu godiya. Wannan cibiya ta addinin Musulunci da ke cikin wannan jami'a mai tarihi, mai asali da daɗaɗɗiyar jami'a mai suna Ahmadu Bello, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alheri. Wannan training da kuka mana mun gode sosai, kuma za ku gan shi a cikin aiki insha Allah. Ciyamomin da suka kafa Hizba a matakan local government, musamman Sabon Garin Zaria da makamantansu, da ina ne ɗaya local government da Zaria, akwai Soba, akwai Ikara, akwai Kudan, akwai Kajuru. Kajuru take ko ina da Ikara. To duk waɗannan local government guda takwas da suka yadda su aiwatar da aikin Hizba, muna fata ciyamomin Allah ya riƙa musu, Allah ya sa su ta yin wannan ciyaman ɗin har ma su yi gaba. Duk wanda ya ba mu haɗin kai, mu muna masa addu'a, saboda ba abin da ya dame mu irin Musulunci, ko Musulunci shi yake gyaran tarbiyyar jama'a. Allah ya saka wa kowa da alheri. Mun gode, mun gode. Iyayenmu mata, ku ƙara haƙuri, na ga gurin da zafi, amma kun yi haƙuri, kun jure, kun daure, kun cije, kun tsaya tsayin daka, amma kuma ba a jin hayaniya kamar yadda ake ji daga ɓangaren maza. To kuma Allah ya muku albarka. Wanda suke da aure, Allah ya ƙara musu zaman lafiya da Hizba ce. Ki fi kowa iya girki, ki fi kowa iya kwalliya, ki fi kowa iya tsafta, ki fi kowa biyayya, ki fi kowa ladabi, ki fi kowa ladabi. Yawwa. Sannan kuma ki fi kowa kula da tsarin zamantakewa. Kada a kawo mana ƙara ki kina Hizba. Kai ɗan Hizba kana kafinta, kai ɗan Hizba kana aski, kan mu ji kana aski gemu. Kai ɗan Hizba, kada kana aiki mu ji an ce kayi zalunci ko kayi ha'inci. Ka nuna aikin Hizba a cikin aikinka. Muna da wani department sunansa ladabtar da 'yan Hizba. Shi kanta mai aikin Hizbar idan ya yi ba daidai ba, muna da department ɗin da za mu zo mu zaunar da shi. Kai yanzu dan Allah kana ɗan Hizba mai umarni da kyakkyawa, mai hani da mummuna, ya za ka yi haka? A duba record ɗinsa, ya taɓa yi? Wallahi kuskure sau ɗaya kai, to kakka sake. Za a ɗan hukunta ka, a ɗan ladabtar da kai, ko a kore ka, ko a dakatar da kai, ko a ɗan tsatsala maka bulala, ko dai a maka wani abu da zai sa ka dawo cikin hayyacinka. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.